Wata sabuwa gobara ta kama a masana'antar Kannywood. Ana zargin mawaƙin Hausa wato Hamisu Breaker da yaudaro matar aure zuwa cikin harkar fim. Babbar magana. A yanzu haka ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ka ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, ana zargin shahararren matashin mawaƙin fina-finan Hausa wato Hamisu Breaker Ɗorayi da laifin hurewa wata matar aure kunne har sai da ya yaudaro ta ta zo cikin masana'antar harkar fim ta Hausa. Kamar yadda a yanzu haka wannan lamarin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba kowace mace ake zargi Hamisu Breaker ya hure kunne ba, illa yarinyar da ake yawan ganin ta suna bidiyon waƙoƙi tare, wato Momee Gombe. Kamar yadda a yanzu haka wannan rahoton sun tabbatar da cewa Momee Gombe ta taɓa aure. Ta taɓa auren ɗaya daga cikin masana'antar Kannywood kuma mawaƙi, wato Adamu Fasaha, wanda kuma na hannun daman Hamisu Breaker ɗin ne, wato babban abokinsa ne, kuma shi ma mawaƙi ne. Kamar yadda ka sani mai sauraro, ba tun yanzu ake wannan matar ba, sai dai kuma wasu da yawa suna magana akan cewa wannan abin ba kamata a ɗora wa Hamisu Breaker laifin ba, domin kuwa shi ba zai yiwu ya hure wa matar aure kunne ta dawo masana'antar Kannywood ba. Sai dai kuma a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa bai kamata a ce Momee Gombe tana matar abokinsa ba a lokacin da auren nata ya mutu ta shigo masana'antar Kannywood ya ringa hulɗa da ita, domin a lokacin ya fi kowanne mawaƙi hulɗa da Momi Gomben. Hakan ne sa mutane da yawa suke zargin yana da sa hannu a kashe auren nata da mijinta wato Adamu Fasaha ta dawo masana'antar Kannywood ɗin. Inda a yanzu haka mafiya akasarin mutane suna tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin, wasu da yawa suna goyon bayan Hamisu Breaker. A yanzu haka mai sauraro, kamar yadda muka gaya maka, wasu da yawa suna goyon bayan cewa Hamisu Breaker ba shi ya kashe mata aure ba, ita ta kashe aurenta ta shigo masana'antar Kannywood. Wasu kuma da yawa sun bayyana cewa mutane da yawa sun bayyana cewa bai kamata a ce a ringa waɗannan maganganun a kafofin sada zumunta ba, domin kuwa shi a yanzu haka mawaƙi Adamu Fasaha, tsohon mijin Momi Gomben, babu wata alaƙa da take tsakaninsu da Hamisu Breaker. Kamar yadda a yanzu haka an bayyana cewa sun samu rikici a tsakaninsu akan wannan zargin da ake mai. Kamar yadda a yanzu haka wani rahoto da muke samu a nan bayyana cewa ita Momi Gomben tun lokacin da ta fito daga gidan mijin nata wato kuma Adamu Fasaha ta shigo masana'antar Kannywood suke hulɗa da mawaƙi Hamisu Breaker, domin idan ba za ka manta ba waƙoƙi tare suke, domin a yanzu haka mafiya akasarin mutane sun fi sanin Momee Gombe da waƙoƙin Hamisu Breaker da Tawo, domin kuwa mutane da yawa a sanadiyar waƙoƙin Hamisu Breaker suka san Momee Gombe, domin za mu iya cewa shine sanadiyar ɗaukakar ta a duniya, domin waƙoƙinsa wanda take hawa shine suka ɗaukaka a duniya, ita ma aka san jarumar a duniya. A yanzu haka mai sauraro, maganar da muke muku, wannan zargin da ake wa Hamisu Breaker, wasu da yawa suna da tabbaci akan cewa zargin da ake mai ya tabbata, domin kuwa yana da sa hannu a kashe auren Momi Gomben. Wasu kuma da yawa sun bayyana cewa ba shi da sa hannu akan kashe auren Momi Gomben. A yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa suna magana akan wannan bayanin da yake ta faruwa a kafofin sada zumunta, sai dai kuma shi ma tsohon mijin Momi Gomben an ji ta bakinsa akan lamarin, wato kuma Adamu Fasaha. Ita ma Momi Gomben ta fito ta bayyana Rahotonta akan wannan rigimar da take tsakaninsu da kuma mijin nata. A yanzu haka, mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan abin da yake faruwa, domin mafiya akasarin mutane suna tofa albarkacin bakin su a kan lamarin. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa a bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa.